Rayuwar Amatullah kashi na 8. To alhamdulillah, littafin Rayuwar Amatullah kashi na 8 wanda ya samu rubutowa daga Bintu Ramadan. Ni ko mai nishadantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi. A littafi da ya gabata, wato littafi na 7 da mun kwana ne inda wanda ya je wa Allah da zuciya mai kyau shi yake samun kuɓuta daga shiga wutar jahannama da bala'in ranar alkiyama, Allah zai sanya shi a aljanna. Abubuwa 10 da suke lalata zuciya shine: na farko, yawan magana mara amfani tare da rashin ambaton Allah a rayuwa. Na biyu, rashin kulawa da maraya mai ƙaramin ƙarfi. Na uku, yawan dariya da yawan rashin yin kuka idan aka tuno da girman Allah. Na huɗu, yawan cin abinci musamman ma idan daga dukiyar haramun ne. Na biyar, yawan saɓon Allah kuma babu yawaita istighfari. Na shida, son zuciya da bin sha'awar zuciya. Na bakwai, rashin kyautata sallah. Na takwas, son duniya da rashin tunawa da mutuwa. Na tara, rashin karatun Alƙur'ani da rashin ƙoƙarin sanin ma'anoninsa. Na 10, rashin neman ilimi da kuma rashin aiki da shi. Waɗannan su ne abubuwa 10 da suke lalata zuciya. Sai kuma kishiyar abin, wato abubuwa 10 da suke gyara zuciya. A littafi da ya gabata, wato littafi na 7 dai inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin littafin Rayuwar Amatullah na 8 za mu ɗora. A ci gaba da labarin namu cikin littafin Bintu Ramadan mai taken Amatullah a rayuwar Amatullah, wato kashi na 8 za mu ci gaba. Abubuwa 10 da suke gyara zuciya kuma sun haɗa da: na ɗaya, yawan ambaton Allah wanda ya ƙunshi ambatonsa da harshe da kuma zuciya. Na biyu, kyautatawa maraya mai ƙaramin ƙarfi musamman ma mata da ƙananan yara, tsofaffi marasa galihu. Na uku, yawan tunawa da mutuwa. Na huɗu, zuwa maƙabarta domin tunawa da yin addu'a ga mamata da kuma wa'azantuwa. Na biyar, yin duba zuwa ga tarihin mutanen da suka halaka magabata da kuma koyi da waɗanda suka samu kuɓuta a wajen Allah. Na shida, cin dukiyar halak. Don haka, kada ki bari zuciyarki ta ci gaba da tunzura ki kina yin abin da zai kai ki ga halaka. Kallon Yamsa take cike da mamakin ganin abin da ta yi. Toshe kunnuwanta ta yi da ɗan kwalinta ta juya mata ƙeya. Murmushi Amatullah ta yi ta miƙe zuciyarta tana cewa wata rana za ki samu mai faɗa miki gaskiya ma ki rasa, za ki nemi mai faɗa miki gaskiya kai ki rasa. Yamsa ganin Amatullah ta tashi ta juya ne ta ce, ai ban san kina wa'azi ba, kamata ya yi ki tafi gidan talabijin ki wa'azi, abin zai zo miki da sauƙi tunda uwarki tana aiki a can. Yaushe kika girma har za ki zo kina gaya mini maganan banza, kina gaya mini na ji tsoron Allah? Ina da rashin, in ba rashin kunya ba da kika saba da baɗalanci, har za ki dubi idona ki ce wai na fi ƙarfin zuciyata. Ganin surutun zai wa Amatullah yawa ne ta shige cikin ɗaki ta ce tana cewa ai dama gaskiya ɗaci gare ta, idan aka faɗa da wuya mutane su ɗauka, sun fi so kullum a riƙa bin ra'ayinsu ko da ba gaskiya ba ce. Tana shiga ta je ta zauna a kusa da Bawa. Bawa ta dube ta ce, ba na son magana amma kullum sai kin je gurin ta wai ke da zummar za ki sanar mata gaskiya, alhali kin san ba ɗauka za ta yi ba. Kada na ƙara ganin kin je inda take. Amatullah ta yi shiru tana sauraron mahaifiyar tunda ta ci gaba da cewa Hajiya Maimuna tana son haɗa ki da ɗanta Muhammad aure, shine nake son na ji ra'ayinki. To rayuwar Amatullah kashi na 8 kenan. Yanzu aka fara labari. Kamar yadda na faɗa muku a baya, na 7 dai an yi rabin labari kenan, wanda insha Allah sauran 7 ɗin ma tare za su zo muku. Ai sauraro lafiya. To wannan kenan. Amatullah ta yi murmushi ba tare da tunanin komai ba ta ce, bawa, in dai har akan wannan lamari ne ba sai kin tambayi ra'ayina ba, babu wanda zai kai min ke, babu wanda zai kai min zaɓin da kika yi min muddin ya zo ta hannunki ne, hakan shine mafi alkhairi a gare ni. Fata na in kasance cikin addu'arki kullum tare da fatan zaman lafiya a rayuwar aurena. Hajiya Kaltume ta yi murmushin jin daɗin furucin ɗiyar ta ta ce, Cikin farin ciki wadda ya tabbata ga wadda ba su da wani farin ciki sai na iyayensu. Yardar Allah ya tabbata ga yaran da ba su da zaɓi face zaɓin iyayensu da yi musu biyayya har ƙarshen rayuwarsu. Kwanciyar hankali da kuma kwanciyar kabari mai cike da rahamar Allah da makomar aljanna ya tabbata a gare ki, baiwar Allah. Allah ya miki albarka, ya sanya alkhairi tsakaninku. Na yi farin ciki ƙwarai da gaske da jin wannan furucin naki. Amatullah ta yi murmushi, ta amsa ta amin, ta fice daga ɗakin ta nufi ɗakin su. Hajiya Kaltume ta ɗauki wayarta ta kira ƙawarta Hajiya Maimuna ta bata labarin amincewar Amatullah. Maimuna ta yi farin ciki sosai da jin amincewar Amatullah, ta ƙara da cewa insha Allah yanzu za ta je gurin Muhammad ta sanar da shi, in ya so su fahimci juna da su su soma shirin aure. Cike da murna suka yi sallama da Hajiya Maimuna, ta nufi ɓangaren yaranta maza domin kuwa nemo Muhammad. Kwance yake rubda ciki yana rungume da filo yana kallon haramtaccen wani al'amari ne, wato blue film. Dukkanin launinsa ya canza, idanunsa sun canza launi zuwa ja. Kallo dai za ka yi masa ka san hankalin shi baya tare da shi. Cikin wannan yanayi ne ya ji ana ƙwanƙwasa masa ƙofa. Shiru ya yi tamkar bai ji ba, domin ya rage bolin laptop ɗinsa ne, ya shagala da kallon abin da ke gabansa. Ya ji yana neman wadda za ta kwantar masa da hankali. Jin muryar mominsa ne sa ya saurin katse abin da yake yi da kallon na, ya ɗauki wayarsa yana danna Ƙur'ani, ya je ya kunna Ƙur'ani ya buɗe mata ƙofa. Momi ta tsaya kallonsa kallon tuhuma, ta ce, "Lafiyarka Muhammad? Ina ta ƙwanƙwasa ƙofanka amma baka buɗe ba." Shafa kansa ya da tafin hannunsa, ya zauna bakin gado domin baya zai iya tsaye ba zai iya tsayuwar da zai yi ba. Bari ya ce, "Mom, yanzu na tashi daga bacci shi yasa." Ta dubi wayarsa da ke gefe, sautin Ƙur'ani na tashi, ta ce, "Sorry, ban san zan tada ka ba, da na ƙyale ka. Kuma ka bar wayarka a kunne, ina sauraron karatun, ban san lokacin da baccin ya sace ni ba." Ta zauna bakin gado ta ce, "Magana mai muhimmanci ke tafi da ni, kuma ina son sanar da kai yanzu." Dole ya tattaro hankalinsa ya ba wa mominsa domin ya san ba ƙaramin abu ba ne ke tafi da ita. Ta kalle shi da murmushi a fuskarta. "Na sama maka matar aure, 'yar mutunci mai tarbiyya, ta amince da aurenka, yanzu amincewarka nake jira." Ya yi murmushin ƙarfin hali sannan ya ce, "Na gode sosai. Tabbas na san zaɓin ki alkhairi ne a gare ni. Har yau bani da wata budurwa domin na baki daman ki nema min wadda ta dace da ni. To alhamdulillah tun da kin samo min, Allah ya bamu ikon fahimtar juna tsakanina da ita." Mom ta ce, "Amin. Ba kowa bace face Amatullah, ina da tabbacin da ya kasanta." Ba ƙaramin mamaki ya ba, amma sai kawai ya danne mamakin shi ya ce, "Na gane ta. Na gode sosai, Mom." Suka ɗan taɓa hira, ta tashi ta fice. Kowa koma ya kwanta limshe ido yana tunanin me yasa mom za ta mishi haka. Duk haɗaɗɗun bebin da suke garin nan a rasa wadda za a haɗa shi da ita sai wannan yarinyar. Limshe idanunsa yana ƙoƙarin tuno lokacin da ta fito daga gidansu ta zo ta buɗe ƙofar mazauninsa. Tashi kawai ya yi zaune yana tunanin ko ba komai ya samu wadda zai huta da ita, tunda yarinyar daga ganin idonta za ta haɗu. Amma yanzu ta ya zan ɓullo da wannan lamarin ba tare da ya zauna ya fahimce ta ba? Kuma yarinyar kamar dai ustaziya ce, to ya zai yi kenan? Murmushi ya yi kawai da wani ɓangare na zuciyarsa inda ta bashi cewa ai ƙarama ce, na san yadda zan bi da ita. Ɓangaren Amatullah kuwa tana can tana tunani haka rayuwa, ta rasa shin ta ina za ta yi kenan, cikin jin daɗi ne ko akasin haka. Gashi tana burin aure, amma kuma duk tarayyar da suka yi da Ahmad ba shi za ta aura ba. Kaddara kenan. Abin da ya dace da ita shine kawai ta ci gaba da addu'a, wataƙila Muhammad ɗin shine mafi alkhairi a gare ta. Bayan an yi haka da kwanaki 2, Muhammad ya zo gidansu Amatullah inda ya gaishe da mahaifinta tare da gabatar da kanshi matsayin manemin aurenta. Mahaifinta ya ji daɗi ba kaɗan ba, ya san Muhammad da iyayensa mutane ne masu mutunci. Ya yi musu addu'ar Allah ya tabbatar musu da alkhairi. Shi kuma Muhammad ko amin ɗin bai ce bai, sun koyar da kansa ƙasa kamar wani mai hankalin gaske da dai da sun san abin da yake tafi da shi da ko kallo ɗaya ba za su ƙara yi masa ba, bare har su zauna da shi ko ran shi za su yi. To wannan kenan. A gefe guda kuwa zaune yake shiru, ya ji sallamar ta, ɗago idanunsa ya ƙare mata kallo. Gaskiya yarinyar kyakkyawa ce sosai, abin da ya faɗa a zuciyarsa kenan.
Samun guri ta yi nesa da shi ta zauna ta gaida shi, ya amsa cikin wani irin salon muryar da ya tayar mata da hankali wadda ya canza mata tunani. Aiko ya canza, domin kuwa Amatullah sai da ta ji wani yanayi a zuciyarta ta ce, "Masha Allah, ba dai murya mai daɗi ba." Sun ɗauki kusan mintuna 2 dukkaninsu sun yi shiru. Ahmad ne ya gyaran murya ce, "Na gode, alhamdulillah, hakikanin gaskiya na gode wa Allah da ya bani iko da dama na kasancewa a wannan gida a yau. Ina kuma godiya haka matsayin wanda yake neman aurenki, kuma ina fata wata rana in kasance suriki a wannan gida wanda ya aure ki. Kada ki yi tunanin cewa iyayenmu su suka haɗa mu ko su suka haɗa wannan lamari, Allah ne ya haɗa mu, su kuma suka zamanto sanadi. Ina son ki kuma na yi imani da farin ciki na samu mace mai hankali da nutsuwa da tarbiyya irin ki. Fata na Allah ya sa ni ma na samu karɓuwa, ba wai don iyayenmu da suka zamanto sanadi ba, ma'ana ba wai biyayya zaki ba, zaki so ni ne don ni ma ina son ki." Amatullah ta ji daɗin maganganunsa sosai. Cikin ƙwarin gwiwa da ta samu daga gare shi ta soma magana da cewa, "Babu komai, Allah ya tabbatar mana da abin da ya fi alkhairi." Murmushi yayi ya amsa da amin, amma ban ji kin ce kina sona ba. Murmushi ta yi ta sun koyar da kanta ƙasa cike da jin kunya. Shin inda ya kalle ta ce, "Kunya ta kike ji? To gwamma ma ki cire kunyan nan ki saki jiki mu fahimci junan mu sosai." Daga wannan lokaci soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu. Kullum suna cikin planning yadda za su yi rayuwar aurensu za ta kasance da yadda za ta kammala karatunta. Amatullah ta ɗauki yarda, soyayya, amana, gaskiya ga baki ɗaya ta miƙa wa Muhammad. Komai ya ce da ita ya zauna kenan, ba ta masa musu bare tanka, domin kallon shi take tamkar yaro mai tsananin ilimin addini, ba zai taɓa yunƙuro mata da wani haramtaccen al'amari ba. Akan Muhammad ne ta fahimci cewa ba lallai ne first love ya riƙa zamowa true love ba, domin yadda take son Muhammad ba za ta iya misaltawa ba. Exam ɗinsu ya zo, yana taya ta karatu, baya yin koda kwana ɗaya bai ganta ba. Gashi sayayyan da yake mata na bala'i, duk da babu abin da ba ta yi ba ta yi ba domin ta hana shi, amma kullum sai ya yi mata tsaraba, abubuwa masu tsada da masu kyau. Kullum yana bata kulawa ta musamman. Har ga mahaifiyarsa Mamomi, a duk lokacin da ta zo gidansu Amatullah tana kusa da ita a zaune, ba ta nesa da ita. Wasu lokuta har mom take zuba wa Amatullah ido, tana tsananin son Amatullah, tana burin ta zama surukarta. Yamsa kuwa tsabar bakin ciki tamkar za ta haɗiye zuciya ta mutu. Yarinyar da take zagi take ce mata mai wani abu, tamkar mai ta rasa ko mashinshini babu gashi, ita ce dai da yaro ɗan masu arziki, kuma babu damanta zai ta yi munafurci domin mahaifiyarsa tana tsananin son su. Nan ta soma shiga da fice gun bokaye domin auren kada ya yiwu. Akwai wata rana da Muhammad ya raka Amatullah gurin biki. Bayan sun taso suna tafiya bakin titi, ta ga wani a hanya da ya shige wani unguwa. Kurawa hanyar ɗin ido ta sosai har suka zo suka wuce. Muhammad da ya lura da ita ya ce, "Me kike kallo ne? Na ga kin kura ma wancan hanyar ido." Ta ce, "Unguwar babata ne, yayar babana, shine nake kallo ko zan ganta." Nan take ya ce masa, "To me yasa ba za ki je ki sada zumunci ba?" Murmushi ta ce, "Ba yau ba." Gani kawai ta ya juya kan steering mota na cewa, "Ba yau ba? Ba zai yiwu ba. An gaya miki a aikin samun aljanna ana ce ba yau ba ne sai an yi miki? Aikin ƙwarai ba a jinkirta shi. Ki kasance mai sada zumunci. Daga lokacin da shaiɗan ya fara gaya miki ba yau ba, ba zan ziyarci wani ko wance ba domin baya ziyarta ta, to lallai kan ko ki sani shaiɗan zai raba ki da rahamar Ubangiji. Alama ce ta imani da kuma son Allah da manzansa, wato sada zumunci. Sababi ne na samun aljanna da kuma albarka a rayuwa da samun biyan buƙata da kuma rayuwa mai matuƙar kyau. Allah ka ba mu ikon yawan sada zumunta tsakaninmu, ya zamanto muna yi ne don Allah da kuma neman yardan Allah. Don haka zan je domin sada zumunci ne ma in samu ladar ta shafe ni. Irin waɗannan nasihohi da Muhammad yake mata shi yake daɗa tsunduma ta a tsananin son shi. Tana jin daɗin kasancewa da mutumin da yake tunatar da ita ilimin addininta. Suna isa ƙofar gidan suka gan shi a kulle, ba su jira komai ba suka juya gida. Bayan shekara ɗaya, Amatullah ta kammala karatunta cikin nasara. Fatan kyawun result kowa yake mata. A ɓangare ɗaya kuma Tunani ne fal a zuciyarta mai tattare da damuwa, domin ta kasa gane kan Muhammad tun da ta kammala karatun makarantarta ya daina kiranta, ya daina zuwa inda take, sannan kuma ya daina kulawa da ita. Ɗauko wayar ta yi inda ta kira shi, da ƙyar ya ɗauki wayar ta ce, "Please, dan Allah kada ka katse min waya, dan Allah ka saurari uzurina, ina son sanin wani irin laifi na yi maka da har ka share ni haka." Ya ce, "Babu laifin komai da kika yi mini, amma ina so ki raka ni gidan antina yanzu domin ina ƙofar gidanku." Mamaki ne ya bayyana a fuskarta, ta ce, "Kana ƙofar gidanmu kuma?" Ce mata ya ƙwarai kuwa, minti 5 na baki ki shirya ki fito. Ya katse wayar su, limshe idon sa yana gudu cewa a ran shi yau ba makawa akan duk abin da zai faru da ita, sai dai ya faru yau kawai. Amatullah ba wani shirin kirki ta ba, doguwar riga kawai ta saka inda ta yi rolin, ta feshe jikinta da turare, ta nufi ɗakin ba wata sanar mata da cewa Muhammad ya zo yana jiranta a waje za su fita. Ta ce to. Tana fitowa ta gan shi zaune a motar shi, ya sunkuyar da kai a kujerar mota kai, ya limshe ido tamkar mai bacci. A hankali ta karisa ta sa hannu ta buɗe motar ta shiga, shi ma a hankali buɗe ido ya kalle ta, bai ce mata komai bai ta da mota suka soma tafiya. A hankali zuwa yana kallon ta, ta saci kallon shi, hankalinsa kwance yake tuƙi inda ya ƙara kyau da haske, amma ga ta duk tunaninsa ya hana ta sakar. Juyawa ya hure mata ido tare da cewar, "Kada dai ki kalle ni har kallon ya ƙare." Wani kunya ne ya kama ta, ta kasa magana. Shi ma daga nan bai ce mata komai ba, inda ya ci gaba da tuƙinsa har zuwa wani unguwa mai mai nisa. Babban gida ne na masu kuɗi mai ƙunshe da manyan gidaje. Shiru kake ji a unguwan domin banda haushin kare babu abin da kake ji. Ganin suka yi ya zo wani babban gida inda ya fakin bakin ƙofar gidan ba tare da ya kalle ta bai sai mun iso. Suka fito, shi ma yana gaba tana biye da shi. Ta ƙaramin ƙofa suka shiga, babu komai a harabar gidan sai motoci. Babu wanda ya wa junansu magana, sai tafiya suke har suka iso ƙofar da zai sada su da falo. Babban falo ne wanda yake kunshe da ƙasaitattun kujeru masu kyau da ya ƙara ma wurin ɗin kyau da tsari. Babu kowa a cikin gidan, Amatullah ce kaɗai ta yi sallama, shi ko bai zarce ko ina ba sai ɗaya daga cikin manyan kujerun falon ɗin ya zauna a nan, ya ɗago ido yana kallon Amatullah da ta tsaya ta sauke idanunta ƙasa, ya ce, "Ga guri ki zauna." Samun ɗaya daga kujerun ta ta zauna, ita ma ta zauna tana kallon sa ta ce, "Gidan wace antin ka muka zo? Ta san da zuwan namu ne?" Ya tashi daga inda yake ya zo gaban ta ya tsugunna. Kusantowarsa ne gare ta har sai da ta ji wani irin yanayi domin jikinsa na gugar rigarta. Daga nan zuciyarta ya soma dukan uku uku, duk da dai ta yarda da Muhammad amma bata taɓa tsammanin zai kusanto ta haka ba. Kafin ta ƙarisa tunani kawai ta ji tafin hannunsa cikin nata. Murza yatsun hannunta yake a hankali inda ya ci gaba da cewa, "Amatullah, ina son ki sosai. Son ki ne yasa ba zan iya haƙura sai mun yi aure ba. Rashin kula ki da kika ga ina yi ba a san raina ba ne. Sha'awata a gare ki ne ya tsananta, shi yasa kika ga haka. Amma please dan Allah ki taimaka mini." Amatullah janye hannunta ta yi da sauri da mamaki. Maƙogwaronta ya bushe, ta kasa furta komai. Kasancewar kujerun masu girma ne za su iya ɗaukan mutum biyu ya sa ya miƙe ya zauna kusa da ita yana cewa, "Iyayenmu sun aminta da aurenmu, lokaci kaɗai muke jira, ki bani dama don Allah please yau kaɗai." Ta miƙe tsaye baki na rawa ta ce, "Ban fahimci abin da kake nufi ba Muhammad." Miƙewa ya ce, "Kada ki ce baki gane abin da nake nufi ba. Yau kaɗai ne za mu kasance tare." Amatullah ta ce, "Allah ya kiyaye ni, Allah ya tsare ni da aikata zina Muhammad. Ina iliminka ya tafi? Da kanka kake sha'awar aikata zina Muhammad, kuma da matar da zaka aura? Wallahi abin da ban taɓa zato ba kenan, kuma ni ba zan taɓa amince maka ba." Ya daka mata wani uban tsawa tare da cewa, "Sai kin aikata domin ni mijinki ne da zai zaki aura. Kada fa ki manta da irin alkhairan da na yi ta miki a rayuwa ba, na baki lokaci na da kulawa na. Na kashe miki maƙudan kuɗaɗe domin jiran wannan rana, yau kuma kina min zancen banza wai ba za ki iya ba, to ko za ki mutu sai na huta da ke a yau. Domin tun da na zo da ke nan na ɗora idona a kanki, da kwaɗayinki nake kwana nake tashi." Saukan wani mari ya ji a fuskarsa, Amatullah ne ta yi masa wani lafiyayyen mari, ta nuna shi da yatsa ta ce, "Wallahi an yi ilimin banza.
Ka tuba zuwa ga Allah kafin ranar mutuwanka. Ya binciko ta tare da cewar, ki adana wa'azinki, bayan na samu nutsuwa sai ki yi min wa'azin. Hankalin Amatullah ya yi mummunan tashi, nan kuwa ta soma ƙoƙarin ƙwace kanta, amma tuni ba zai yiwu ba domin ƙarfin ba ɗaya ba ne. Ɗaga ta ya nufi bedroom ɗin da ita, inda ta soma haɗa shi da Allah tana roƙon shi, amma ko sauraron ta bai ba. Hannu ta sa ta ɗauki agogon da yake gefen gado ta kwaɗa masa sau biyu a kai. Nan take jini ya balle masa, ya dafe kai yana juya idanunsa. Miƙewa ta yi da sauri za ta gudu, ta gan shi ya faɗi. Amatullah tsayuwa ta yi, addu'a take ba dai ta kashe shi ba. A hankali ta je ta juyar da shi, ta ga ya riƙo ta ya ce, kada ki tafi, ki tsaya mu kaɗaice. Nan kuwa ta juya a guje, but tsaya ko ina ba, ta fito falo. Ɗaukan wayanta ta yi ta fice daga gidan ɗin. A daidai lokacin da ta zo bakin gate ta kalle shi riƙe da kansa yana binta a baya. Bata san lokacin da ta soma gudu ba. Da gudu ta fice daga gidan, gudu take tana juyawa, ta rasa inda take shiga. Bata aune ba ta kalli manyan karnuka guda uku baƙaƙe suna binta a baya suna haushi. Babbar magana. Amatullah ta rikice iya rikicewa, gudu take yi ga karnukan nan tsalle kaɗan za su yi su tafko ta. Tana kuka tana gudu, ta ji an kama an taka wawan birki a gabanta. Buɗe motar kawai yayi ce, maza ke sauri ki shigo, za su iya illata ki. Bata san lokacin da ta yi saurin shigewa mota ta rufe ba. Ta gilashin motar take kallon karnukan da suke haushi na rashin tafkota da basu yi ba. Ji ta yi an ce yana ce mata, "Are you okay?" A nan ne ta juya tana kallon shi. Kakin soja ne a jikin shi complete, hakan ne ya tabbatar mata da cewa soja ne. Cikin kuka ta ce, ka taimake ni don girman Allah, ka fidda ni daga wannan unguwar, ka kai ni inda zan samu mota. Mutumin nan ya murmushi ya ce cikin harshen Hausa, Bana jin Kanuri, ki maimaita min maganar da kika yi da Hausa. Da sauri ta maimaita masa maganar da Hausa. Ya ce, to ina ne unguwanku? Ta sanar da shi. Ya ce, to babu komai, ki bari in kai ki, ni ma ai hanyar unguwarmu kenan. Tunda suka soma tafiya take kuka na baƙin ciki. Lallai ɗan adam a yarda da shi a yi asara. Ko a mafarki bata taɓa zato ko tsammani Muhammad zai mata haka ba. Ganin kukanta ya yi yawa ne yasa sojan nan yana tsaya yana kallonta, sai kuma ya kasa ce mata komai sai da suka zo unguwarsu, sannan ya juya ya ce, ta wani area kike? Kwatance ta yi masa ya kai ta har ƙofar gida. Tana kallon kanta a ƙofar gida ta buɗe ƙofar ta shige gida da gudu tana rusa sabon kuka. Ta ci sa'a babu kowa a tsakar gida, don haka ta yi saurin shigewa ɗakin Bawa. A zaune take, dukansu suna hira ne kawai, har sun soma shirin auren Amatullah suka ganta ta shigo a gigice. Bata san lokacin da ta ƙarisa gurin Bawa ta kwanta jikinta tana kuka mai tsuma zuciya. Yayunta da suke ɗakin hankalinsu a tashi suka nufo ta suna tambayar ta me ya faru. Nan Amatullah ta ce ta fasa auren Muhammad, ba sona yake ba, yaudara ta yake sanyi. Bata ɓoye musu komai ba, ta faɗa musu inda ta sanar da su labarin komai. In ba ganin yadda ta rikice ba, da ba za su taɓa yarda da abin da ta sanar da su ba, domin ko ba su taɓa tsammanin wannan yaron zai aikata hakan ba. Ya bani cikin ɓacin rai ya ce, lallai kam hukuma ce kaɗai za ta raba mu da wannan yaro, tunda ba shi da kunya a rayuwar shi. Ba wata ce ba za a yi haka ba. Idan muka yi haka ba mu kyautata wa mahaifiyarsa ba, domin ni dai mai rufe asirin ɗanta ne. Ina da tabbacin ita kanta bata san halin yaron nan ba. Godiya za mu yi wa Allah da bai cutar da ita ba, shi kuma Allah ya shirye shi. Antiyaka ta ce, amma a gaskiya Amatullah ba za ta aure shi ba. Bakura ya ce, babu batun aure ai, ya tafi kawai zai gani, ai duniya ce. Ransu ya ɓaci sosai, haka suka lallashi yar uwarsu suna bata baki tare da cewar babu abin da zai kuma kai ta inda yake. Ita dai Amatullah tana son Muhammad, amma abin da ya mata ne kawai ya ɓata mata rai. Washe gari Hajiya Kaltume ta sanar da Hajiya Maimuna abin da Amatullah ta sanar da ita, ta ƙara da cewa mutum ba a bakin komai yake ba, amma mu ɗan bar batun auren nan, idan da rabo za su sake haɗuwa. Tsananin kunya da mamaki ne ya rufe Hajiya Maimuna, ta rasa abin cewa banda haƙuri da take ba Hajiya Kaltume ba abin da take yi. Wannan shine dalilin rabuwar Muhammad da Amatullah. Bayan watanni 4 da rabuwarsu, Amatullah na tsananin son Muhammad, duk abin da ya mata nan bata fasa kiran shi ba, ko sau nawa ne, ko ta kira baya ɗagawa. A nan ne ta tabbata so ba ƙaramin abu ba ne, amma tun da shi ba iya.
Ba ta haƙuri ya yi ba, ba za ta ci gaba da wahalar da kanta ba. Inda ta dage da addu'a akan Allah ya canza mata da abin da ya fi alkhairi. Sakamakon jarabawar ta ya fito ya yi kyau sosai. Haka zalika ƙanwar Bawa da ta bata admission a Ramat da ke Maiduguri ta sama mata admission. A wannan lokacin ya bana shi ma ya samu admission a university fannin electrical engineering, abin da yake ra'ayi kenan. Daga nan suka soma karatunsu. Alhamdulillah, ƙasar zuciyar Amatullah dai har yanzu da san Muhammad, masha Allah. Rayuwar Hajiya Kaltuma da na yaranta dai sai san barka, domin komai ya daidaita, sai ci gaba da suke kan samu ta kowane fanni. Bakura ma ya samu ci gaba sosai a gurin aikinsa. Antiyaka da take zaman kwanciyar hankali a gidan mijinta, komai daidai. Dawowar Hajiya Kaltume ɗaya damuwarta a halin yanzu bai wuce aurar da Amatullah ba. Ita Amatullah fahimtar da ta yi wa mahaifiyarta ne yasa kawai ta ƙaunaci auren ɗin. Tana addu'ar Allah ya azurta ta da miji na gari na ƙwarai a rayuwarta. Kasancewar yau ana zafi sosai ga rana da ake sa Amatullah ta zauna a gurin hutawar ɗalibai, ita kaɗai ce a zaune tana shan iska a wurin. Bayan ta kammala lecture nata, tana tunanin ƙoƙarin tafiya gida. Tana tunani a wurin kawai, tana ta kallon yadda ɗalibai ke shige da fice. Addu'a kawai take yi a ranta, Allah ya sa su bata course mai kyau domin ta ji daɗin karatu. Sallama ta ji an yi mata, ɗago kanta ta yi ta ga mai sallamar, ta miƙe. Ganin sojoji su biyu ne dukansu akan ta riƙe da manya-manyan bindigogi suka iso gare ta. Amatullah cikin tsananin fargaban da ya bayyana a fuskanta ne, domin kuwa in akwai abin da bata so to bai wuce alaƙa ya haɗa ta da soja ba. Na hagu da na damanta ne ce, "An mana izini ne domin mu zo mu tambaye ki, ke matar aure ce?" Da rawar murya ta ce, "Ni ba matar aure ba ce." Tana magana tana ƙoƙarin miƙewa domin barin wajen. Ta ji ya ce, "Oganmu na son magana da ke." Cikin tsoro da fargaba ta ce, "Ni me kuma na yi?" Fahimtar da suka yi ga baki ɗaya a tsorace take ne ya ɗan ciro wayarsa daga aljihu ya soma kiran wani layi. Bayan sun yi magana ne zo kusa da ita ce, "Yanzu zai zo, kada ki ji tsoron komai, ba laifi kika yi ba." Amatullah ba ta son kula su domin yadda take jin labarin sojoji ba su da kirki ko kaɗan. Tana cikin magana a zuciyarta ne ta hango shi yana tahowa, sanye yake da kakinsa na soja yana mata murmushi. Tabbas ba za ta mance da shi ba duk da ta kasance cikin kiɗima lokacin da ya taimake ta. Yana zuwa inda yake, sojojin biyun da suke wurin suka bar gurin. Cike da murmushi ya yi mata sallama. Hankalinta ya ɗan kwanta ganin shi ɗin ne ogan nasu, amma duk da haka zuciyarta a tsorace take ta amsa sallamar shi. Cike da tsokana ya ce, "Yanzu shikenan ke bayan tsoron karnuka har tsoron sojoji gare ki?" Murmushi ta ɗanyi ta sun koyar da kanta ƙasa ta ce, "Na gode da taimakon da ka yi mini." Katse ta yi da cewar, "Ba na buƙata, ban zo don ki gode mini ba, sai don in tuhume ki. Me na yi miki da zaki saka wa mamata ta wannan fanni?" Cikin rashin fahimta ta ce, "Ni kuma yaushe ne ma na yi hakan? Yaushe ma na san ka balle kuma mamarka ko matarka?" Shiru yana kallonta ya ce, "Ina kuwa zaki? Baki gama attending na lecture ɗinki ba ne ko kuma da saura?" Amatullah ta ce, "Ina jira rana ta ɗan huce ne na tafi gida." Ya ce, "To zan iya kai ki gidan?" Rage fara'ar ta ta ce, "Kar ka damu, na gode sosai." Binta ya so mai inda ta fita tana tafiya abinta, yana biye da ita ya ce, "Ki bari in kai ki duk inda za ki je, ko kuma in je can jira ki ne?" Banza ta yi da shi ta ci gaba da tafiyanta har bakin gate ɗin makarantar yake take mata baya na surutai, bata tanka mishi ba. Ta samu abin hawa. Amatullah ajiyar zuciya ta ce, "Subhanallah, Allah ka saka da mu sake haɗuwa in dai haɗuwan mu ba alkhairi ba ne." Saura kaɗan tana ta tunani har mai keke napep ya iso da ita, da yake baya shiga can cikin layin su, ta sauka ta soma takawa ta fara jin hon. Jin hon da yayi yawa ne yasa ta juya. Shi ɗin ta hango suka haɗa ido da shi. Mamaki ne bayyana a fuskar ta, ta tsaya tana kallon shi. Ganin ta tsaya ne yasa shi ma fito daga motar shi ya nufo inda take. "Me kake yi a nan? Me ne kake ta bina ne?" Sojan na ya ce, Dalilin me yasa zaki saka wa mamata da haka, alhali ke ɗin in an yi miki ba za ki ji daɗi ba?" Kanta ya ƙara ɗaurewa ta ce, "Ni fa ban gane me kake nufi ba." Kai tsaye ce, "Kin hana mijinta sukuni." Mamata, matata, ha ha ha, mama, matata, to shikenan matata. Kai tsaye ce, "Kin hana mijinta sukuni tun lokacin da Allah ya ɗora Idanunsa a kanki. Ba shi da tunani sai naki, ko wajen aiki yake sai tunaninki. In taƙaice miki ma, so yake ki zama amaryarsa. Bai ƙarisa surutunsa ba Amatullah ta ce, "You are not serious." Ta juya ta ci gaba da tafiya. Babu yadda bai yi ba, amma ta ƙi sauraron sa, dole kawai ya haƙura ya bi ƙyale ta. Amatullah na shiga gida ta cire hijabinta ta kwanta tana numfashi da ƙyar, domin ko ta ɗauko rana sosai da sosai. Kamar daga sama ta kalli ya bana ɗauke da fa kaya mai kyau. Wani irin tsananin farin ciki da son yayanta ne ya lulluɓe ta. Amsa masa sallamar kawai da yayi, ta buɗe kayan fantan nan da ya kama ta mai sanyi tana sha. Ganin ba saukarwa za ta yi ba, ya sa hannu a hankali ya sauke tare da cewar, "Ki ɗan huta man, kada ki ƙware." To alhamdulillah, duka duka a nan zan huta a cikin littafi na takwas. Mun zai zuwa littafi na tara. Tare suke, ku nema kawai ku sha labari.